Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam. Yadda take kaiwa take komowa cikin falon shine zai nuna maka tana cikin damuwa. Haka ta koma ta zauna tare da cizon yatsa, lokaci guda kuma ta miƙe ta soma kwaɗawa Abu kira da ƙarfin gaske. Abu da take yin wanke-wanke ta ajiye kwanan da ta ɗauka tana wankewa, ta taso da gudu ta shigo falon tana haki cikin rawan murya ta ce, "Anti gani." Sajida ce ta ɗauke kanta cikin isa ta kuma mai da fuskar ta fuskar shanu ta baɗa mata toka. "Abu, ina son ne miki wata tambaya." Abu ce ta ɗago ta dube ta cikin tsoro, jikinta yana rawa ta magantu. "Ki duk irin tambayar da kike so ki, insha Allahu za ki samu amsa daga gare ni in har muddin na santa." Nan da nan Sajida ta sake ɗaure fuska ta mau. "Wai shin nan gidan ubanki ne? Ko kuwa da gadon ki a cikin wannan gidan da ya zarta duk wani gida tsari da kyau a cikin garin nan?" Da sauri Abu ta ɗago ta kalli Sajida lokaci guda, sai kuma ta yi saurin saddakan ta ƙasa don ganin irin. Da sauri Abu ta ɗago kai ta kalli Sajida lokaci guda, sai kuma ta yi saurin ɗauke kanta don wani irin kallo da Sajidar ta watso mata. Cikin murya mai rawa ta ce, "Babu ko ɗaya a cikin biyun, sai dai kawai cin arziki da nake yi a cikin gidan naku." "Au, ke dama kin san arzikin kike ci, amma ke ne ma ki fi yaran gida sakewa ki kuma fi su iko? Lallai." Abu shiru tai tana kallon ƙasa, dan dama haka halin wannan baiwar Allah wato Sajida yake, domin duk wanda yake a ƙasanta sai ya yi haƙuri, in kuwa ba haka ba zai rasa arzikin da yake ci a gidansu Sajida. Haka ta girgiza kai cikin isa da iko kana ta ce, "Daga yau duk sanda na kuma kiranki kika yi banza da ni, wallahi kin ji na rantse miki, in har baki rasa aikinki ba to wallahi zaki haɗu da fushina. Jahila kawai dabba. Wallahi baki je da na tsare ki a cikin ranar nawa ba, kamar in kashe ki in huta." "Ki haƙuri anti, kuskure ne, in Allah ya yarda ba zan kuma ba, zan kiyaye." "Tashi ki bani waje ƙazama kawai, 'yar talakawa." Haka Abu ta ja tsohon jikinta, duk jikinta babu laka, ta fita dan inda sabo ta saba. Sajida ku ta ja wani goron tsaki, ta ɗauki wayarta ta yi sama wajen da mahaifiyarta take. Mintuna kaɗan ta fito cikin wani koren voile doguwar riga, haɗi da ɗan kwali, sai koren mayafin da ta yana kanta da shi. Takalmin kafar ta suma duk koraye ne. Ta ci gaba da sakowa cikin yanga rangaji da karairaya tamkar wata agwagwa.
Bayan ta fito inda aka tanadar domin ajiye motoci, ta tsaya tana karewa motocin kallo, don ita duk sai ta ga sun yi mata tsufa, duk da akwai wacce sau ɗaya ta taɓa hawa, amma saboda girman kai da izza da ji da kai ta raina. Don haka ta shiga kwaɗawa Usman direba kira, kiran kuma da ko na kusa da ita kaɗan ba zai taɓa ji ba. Haka ta sake buɗe baki ta kira shi, nan ma bai san ana yi ba. Don haka ta ji wani irin ɓacin rai ya cika ta. Cikin sassarfa ta koma ciki, don yau kam ta riga ta fasa yin wannan tafiyar. Ko me za ta yi kuwa tun da wannan talakan ya yi mata haka, amma zai gane kuskurensa. Bari dad ɗinta ya dawo, wato mahaifinta, sai ta nuna duniya su kuɗi suna da rana, rana kuma babba, kuma suna da alfarma. Don haka dole ta yi duk yadda ta so don ta san abin da ta taka. Ikon Allah, yanzu aka fara. Yau Litinin wanda kowa yake sauri ya shirya ya kuma samu damar halartar makaranta da wuri. Ita kuwa 'yar mulkin tana gado tana juyi kuma har ƙarfe 9, sannan ta tashi ta sa aka haɗa mata ruwa ta yi wanka, nan ma ta ɓata lokaci wajen shiryawa, sannan ta fito ta karya ta kuma kama hanya don zuwa makaranta. Tunda ta cusa hancin motar ta cikin makarantar ta sauya ta domin a guje ta fusgi motar har sai da ta kusa dukan bangon da ke wajen da aka tanada domin ajiye motoci. Ta jima a cikin motar kafin ta fito ta rufe murfin motar. Da kafa ta taka cikin rangwada da rangaji da karairaya tamkar wata tarwada. To da yadda haka ta nufi cikin ajin. Lallai kam gaba ɗaya ɗaliban suka mai da hankulansa wajen ɗaukar darasin da malamin yake koyawa. Shiga ta ba tare da yin sallama ba, balle ta kalli inda malamin yake tsaye yana ba da lakca. Ta gabansa kuma ta gifta tana tauna cingam ɗin da yake bakinta ji kake ƙaƙas. Tsit! Ajin yayi kowa ya bi ta da kallo, musamman wannan sabon malamin wanda shi bai saba ganin haka ba. Haka ta nemi kujera ta zauna ta ɗora ƙafarta ɗaya akan ɗaya tana daddanna wayar da ke hannunta. Ke, ke! Malamin ya daka mata tsawa da faɗin haka cikin ɓacin rai. Haka ta ɗago da idanuwanta ta yi masa wani irin kallon sama da ƙasa, sannan ta watsar ta ci gaba da lallatsa wayar da ke hannunta. Ransa ya yi mugun ɓaci mai sauraro, don shi tun da yake koyarwa bai taɓa haɗuwa da mara kunya irin wannan yarinyar ba. A su kwana nufo inda take, duk da ta gan shi amma kan bai ba ta tsoro ba, sai ma ƙara mata ƙarfin gwiwar da ya yi domin ta haƙiƙance wa kanta cewa duk abin da ya yi mata sai ta rama. Yana ƙarasowa inda take ya dage iya ƙarfinsa ya wanke ta da mari, wanda ya haifar wa kujerar da take zaune tun tsirawa gaba ɗaya da ita. Sajida ta yi saurin dafa kuncinta cikin tsananin mamakin wannan mutumin da ya kasance mai ɗora kansa dala babu gammu. Ta ga danganin a wani halin yau ajin suka shiga, kowa yana cikin walwala don har da masu yi mata gwalo sai waɗanda suka shiga da nishaɗi. Haka ta miƙe cikin shan mata, ji kake kaw kaw hawar sau biyu, sannan ta yi masa wani kallo na wulaƙanci ta ce, tabbas talaka kaza ne sai da hatsi, kuma kai na ga talaucinka ya sa ka zautu. Banda haka, yaya za ka sanya hannu ka ce za ka daki ‘yar gata irina? Ka yi kuskure, kuskure ba ƙarami ba kuma. Sai ta yi wani murmushin ciwo, kana ta ce, wallahi ka yi babban kuskure, kuma ka ci sa'ar dalili ɗaya, wallahi ka ji na rantsi maka, da ka gama rayuwarka gaba ɗaya a cikin prison. Kuma daga yau, ko me za ka koyar? Muddin sai na ɗauki laccarka, zan yi ilimi, lalle in mutu a jahilata. Tana gama wannan maganar, ta ɗauki jakarta ta kaɗa kanta ta yi ficewarta. Shi kuwa malamin ya ciji yatsa cikin tsananin takaici, duk da bai ga laifinta ba don yadda ya samu labarin wannan makarantar don ta yi ƙaurin suna wajen wulaƙanta malamai, don ko duk 'ya'yan gata ne a cikinta kuma ba sa iya yi wa malamai ladabi, sai dai shi ya yi musu. Amma duk da haka ya amince. Yau kuma ga sakamakonsa, yarinya 'yar cikinsa ta yi masa abin da ko da yana da ƙuruciya ba a taɓa yi masa shi ba. Haka ya ɗago ya dubi 'yan ajin da duk sun yi shiru tamkar ruwa ya cinye su, kuma duk fuskokinsu sun nuna alamun alhini akan wannan abin da wannan shu'umar yarinya ta yi, kuma dama kowa haushinta yake ji. Haka malamin ya saukar da numfashi ya ɗauki 'yan littattafansa ya fita zuciyarsa cike da ɗaci.
Kamar jira suke ya fita, nan da nan ajin ya kaure da surutu, kowa akwai abin da yake cewa akan wannan tsaurin ido da ta yi, duk da kuma ba bakon abu ba ne yin hakan in dai a cikin wannan makaranta ne. Safiya ce ta miƙe ta waje, can ta hango ta zaune bisa motarta, inda ta ƙarasa inda take, fuskarta a ɗaure ta ce, yanzu dan Allah abin da yake kin yi wa kanki adalci? Ki fidda hannu don nuna rashin tarbiyya ki mari malaminki bayan yana a matsayin uba a gare ki? Gaskiya Sajida, ban ji daɗi a gare ki ba, rashin girmama malaminki da kike yi. Dan ba na son ki riski wata rana ta zo kina nadamar abin da kika yi a baya. Dan haka, a da Allah saurara, ya ishe ki Safiya. Kada ki kuma haɗa ubana da wannan talakan. Dan da shine ubana, da ba zai zo yana wannan wahalar banza wahalar hofin ba. Sai ta yi shiru tana murmushi ta ce, Safiya, wallahi sai yau na yi imani kina baƙin ciki da yanayin yadda na tsinci rayuwata. In ba haka ba, ban ga abin da na yi ba daidai ba da har zaki zo ki ce wai ne wa malamin nan wauta. Ki sani da ɗan barewa da ɗan kada, ki sani da ɗan barewa da ɗan kada da ɗan zomo, kowa ya ci su ya cika jarumi. Da haka ko jirgi da mota ba ɗaya suke ba. Don mota kowa ma na iya hawa, ko da ba shi da ko sisi, amma duk wanda ya taka jirgi kin san akwai ne. Da haka ki iya bakinki, in kuma kin ki za ki rasa jin daɗin da ke samu daga gare ni. Safiya, magana ta da ke ta ƙarshe shine, me ake son da ɗalibi ya zama? Me cinye jarabawa ko? To in dai kuɗi suna juya mutum, in dai aka jarabawa ki zuba ido ki gani. Za ki gani ganin idonki in ban zo na ɗaya ba ko na biyu. Da haka ba ni waje in shige. Sai ta ɗaga murya cikin ɗagawa. Sadiya ku ƙawarta bata ce komai ba, ta matsawa Sajida, ta diro daga saman motar tata, ta shiga ta tashe ta, ta kuma bule Safiya da ƙura. Yanzu aka fara. Tana gefe tana ganin yadda mahaifiyarta take faman hura wuta, sai share hawaye take saboda hayakin da yake dukan idanta. Gashi wutar ta ƙi kamawa dan icen ɗanye ne. Haka ta rintsa ido don jin ɗacin hakan, tana ayyana cewa a ranta haƙiƙa ba za ta taɓa auren talaka ba, ko ana muzuru ko ana shawo, sai ta auri mai kuɗi ko don iyayenta bi su huta da wannan wahalar. Daga haka mahaifiyarta ta ɗago ta kalle ta cikin tausayawa ta ce, Jummai, wani irin tunani ke yi haka ne da Allah? Ina ta magana amma kina ji na? Abu da a gidansa ake kira da Jummai ta ɗago ta kalli inna ta ce, wallahi inna ina jin tausayin yanayin da kuke ciki ne. Haƙiƙa wallahi da yanda zan yi, da na yi kun samu arziki don ku kasance cikin jin daɗi da farin ciki, duk da dai arziki da talauci duk na Allah ne, kuma wani baya iya wani arziki, in ba haka ba tabbas da. Sai ta yi shiru tana share hawayenta. Jin haka ya sa ina ta ajiye maficin da yake hannunta, ta taso ta taho wajen da Abu take zaune, ta zauna ta dafa ta ta ce, Abu. Da sauri Abu ta ɗago ta kalli inna, dan tun da take ko da wasa ba ta taɓa jin ta kiranta da wannan suna ba, sai dai ta kiranta da suna Jummai. Inna ce ta ci gaba da cewa, tabbas arziki abin so ne a wajen kowane mutum in har mai hankali ne, domin arziki wata ni'ima ce kuma wata alfarma ce, tana iya kai mai ita shiga aljanna, sannan kuma yana iya ganin akasin haka. Jummai ke mace ce, bai kamata kalaman nan su dinga fitowa daga bakinki ba. Ki dinga ba wa Allah zaɓi akan aurenki, wato Allah ya kawo miki miji na gari wanda yake son ki domin Allah, ba ki dinga burin auren wani ba har kina cin alwashi, wanda hakan ba daidai ba ne ba a matsayinki na 'yar talakawa, talakawan ma fituk. Da haka nake horarki da ki zama mai baiwa Allah zaɓi a dukkanin al'amuranki. Abu da ta ji kunya ya kama ta, ta yi ƙasa da kanta ta ce, na gode inna, kuma insha Allahu za ki same ni mai yin biyayya ga duk abin da za ki gaya mani. Na gode sosai da sosai. Sai inna ta yi murmushi ta ce, na gode Abu, Allah ya miki albarka. Abu ta amsa da amin tare da miƙewa ta ce, inna, zan tafi gidan aikin nan, kin san halin mutanen gidan, ko ya kaɗan makara sai sun yi maka wulaƙancin da zai sanya ka kuka. Inna ce ta ce da ita, to a da lafiya. Ta amsa da amin, ta ɗauki hijabinta sai ta fita. Ta ɗan jima tana tafiya kafin ta isa, kuma lokacin da ta isa kusan 11:30 a barandar gidan ta gona matashi ya yi kiranta. Da dai kamar ta share, amma da ya kuma kiranta sai ta je cikin faɗuwar gaba ta ce, gani. Gane mata wani irin kallo na wulaƙanci ya ce, yanzu ke mai tunaninki ya baki a kaina har da zan kiranki wajen sau uku ki share ni, duk da na san baki san ni ba, ba kuma ki san matsayina ba a wannan gidan ko? Sai ya ɗan taɓa baki ya ɗora da cewa, na san zuciyarki za ta raya miki cewa Ko zan iya son ki. Shi yasa ki ma zaki ja da irin ajina ko na 'ya'yan gata. To kin yi kuskure, domin masu aikin gidanmu ma duk turawa ne, kuma ni ɗan gata ne fiye da tunaninki. Da aka zance ki min kiran 'yar gata ba wannan ne a gabana ba, domin na san ke ba 'yar kowa bace ba a wannan gida, ba komai ba ne a wajenmu face banza. Da haka ki je ki turo min Sajida. Haka Abu ta cika da mamaki ta juya jikinta duk a sanyaye. Sajida ta gani a tsaye a gabanta, cikin rawar jiki ta durƙusa kana ta ce, "Anti, ina kwana?" Wata irin harara ta daka mata kana ta ce, "Dalar fan baki dala, yi wa mutane shiru. A ce sai zai ka zo mana gida kina wani noke-noke sai ka ce munafuka? In an rage sai ki cinye saboda samun waje. Aikin banza. Kin to mana da wannan yayin naki, to shi ma so yake a sa masa aiki ko menene? Ko na goge min mota ne? Na ma fahimta. Domin kawai yana son ya raɓe mu ne don ya ji danshi. Burinsa ya ta zama a ƙasan iyayenmu, har ma mu zo mu take shi. Ko da yake za a iya masa abu ɗaya, zai iya bawa fulawoyin bakin gate ruwa. In ko bai amince ba, maza ya koma hanyar da ya biyo. Ke kuma maza je ki gyara man ɗaki kafin ma in ce ki bi bayan talakan ɗan uwanki." Da sauri Abu ta juya cikin rawar jiki ta shige ta barsa a wajen. Wannan matashi da a ransa yake jin ya haɗu kuma yake ganin babu wata macen da ta isa ya kira ta ko ‘yar waye ta juya masa baya, don yadda yake ganin karansa ya kai tsaiko. Saboda mahaifin shi da ma shi kansa da yake ganin ya tara dukiyar da ya wuce a ce da shi mai kuɗi, sai dai shahararren attajiri. Amma yau wannan yarinyar da ya sha yin kurin cewa duk sanda ya ce yana son ta ya ma zame mata wajibi ta amince, kuma ko da babu sa'a, sai gashi ta tozarta shi a gaban wannan yarinyar da yanzu ya so maganinta kuma ya tozarta ta. Malam, dala zo ka ɓace, in kuma zuwa kai ka ɗanyi hali sai in sani. Ka zo ka tsaya kana ta ƙare min kallo bayan babu yadda za ka yi da ni. Saurayin ya ji wani irin baƙin ciki, shin wai yanzu bai isa namiji ba ne ba da har za a yi masa haka? Duk gumi ne ya jiƙa masa fuska, ya buɗe baki da ƙyar zai yi magana. Dan Allah ki haƙuri Sajida, ki saurare ni, ki ji abin da na zo da shi. Ba kamar da kika yi zargi ba ne ba, wato na nima ɗan talakawa ne kamar waccan yarinyar. Ina da kuɗi kuma ubana ma yana da kuɗi, yana da kamfani, yana da kada. Dala dala, imin shiru, imin shiru. Dan yanzu na riga na gane manufarka, wato kana so ka ce ka zo nan gidan dan ka yaudar kanka, har da zaka hau min wani lissafi. To kul wallahi a hirɗinka, kakka bar izo iske ka a nan, zaka ga fushina. Aikin banza, ɗan talakawa kawai. Tirƙashi yanzu aka fara.